Na'am, a ƙa'idan musulunci wane ne yake da hakkin ya kira mutane zuwa jihadi?
To, matsala ta addini, kowane irin tambaya maka za ka ba da amsa. Kalmar jihad kalma ce wadda Turawa suna jin tsoronta a cikin sha'anin addinin Musulunci. Da zarar aka ji ta, hankali sai ya tashi. Sun ɗauka musulmi su ne 'yan terrorist, 'yan ta'adda, ba don komai ba domin wannan jihadi ne. Jihadi shi ne ba da ƙarfi wajen taimakon addini ta kowace irin hanya. Ya kasu kashi biyu: jihadi babba da kuma jihadi ƙarami. An ce ma wannan jihadi babba saboda madawwami ne, jihadi ne wanda zai dawwama tare da kai, shi ne jihadin rai. Ka yi wa ranka jihadi, ka yi mata yaƙi akan tabbatar da ita a cikin tafarkin Allah ta kowace irin hali. Wannan shine aljihadul akbar, jihadun nafs. Abu na biyu shine jihadi ƙarami, jihadi da kafirai. Duk lokacin da an afka ma musulmi ko an afka ma ƙasarsu ko an yi musu ta'addi, to lalle lalle Allah ya ba su izini su kare kawunansu, su kare ƙasarsu, su kare kansu daga maƙiya. Wannan shine jihadi wato na shari'a. Kamar yadda dai Ubangiji yana ce: uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha, na'am, aha, wa inna Allaha ala nasrihim laqadir allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولا ينصرن الله من ينصره. To a nan ya ce uzina lillazina yuqataluna bi fathi ta'i, an yi izini ga waɗanda ake yaƙa su mai da martani. An gane ko?
Na'am.
Can kuma wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wa la ta'tadu. A can kuma Ubangiji yana ce ku yaƙi waɗanda suke yaƙar ku domin don Allah, kada kuma ku yi ta'addi. A nan za ka gane ashe jihadi ba wai muna tashi kurun mu ɗauki makamai mu afka ma mutane don ba su shiga addinin mu ba. A'a, ya za mu warware hukuncin Ƙur'ani? Ƙur'ani fa shi yake gaya mana, kuma yana gaya ma duk wanda yana tuhumar musulmi da cewa masu fitina ne, 'yan ta'adda ne. Ƙur'ani na ce la ikraha fi din, babu tilastawa a cikin addini, babu tilas kan kowa a cikin addini. Addini abu ne wanda yake na yarda. Don ko na kwantar da kai na yanka ka akan addini ya shiga zuciyarka, shin zai shiga ne? Wanda yana da ikon sa shiriya a zuciyar mutum ko ya cire ɗaya ne tak, shine Allah. Allah shine mai yin haka. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Saboda haka yaƙin musulmi shine tare sharrin da makiya suke tayar musu. In ka lura, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa ɗaukan makami ya fita yaƙi ba sai bayan ya ji labari kafiran sun tashi suna zuwa. Mutanen Makka fa, kar ka manta yaƙin Badr, su ne suka tashi suka zo suka nemi yaƙi. Yaƙin Uhudu, su ne suka tashi suka zo har Madina suna neman yaƙi. Yaƙin Ahzab, su suka tashi suka zo. Babu ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je wurinsu da nufin yaƙi. Sai shekara na 8, lokacin da Allah ya ba shi umarnin cewa wannan shekara Makka lokacin shiganta a hannun musulmi ya yi, saboda ka je ka buɗe. Amma fa bai je da nufin yaƙi ba. Shi yasa ya hana wasu daga cikin sahabai waɗanda suna da dama wani abu kulli a ransu game da wasu mutane a Makka da suka fara ramuwar gayya, ya je caccanza su daga inda suke, yace a ku zo ku zauna a nan. Ya kawo su rundunarsa, ya kai wasu masu haƙuri daga 'yan Makka waɗanda sun musulunta, watakila su tausasa wa mutanen Makka. To Saboda haka abin da nake so a gane, yaƙi shine wanda muka kwatanta yanzu. Musulmi idan suna zaune lami lafiya da waɗanda suke makwabtaka da su, ba abin da zai tada fitina tsakanin su. Saboda haka musulmi suna ba da ahadu, su kulla yarjejeniya na zaman lafiya tsakaninsu da makwabtansu kafirai ko kuma waɗanda mabiya sauran addinai. Ko an gane? Sa'annan kuma abu na biyu, akwai ahlu zimma waɗanda kuma suna zaune ma cikin musulmi, sun zama 'yan ƙasa. Haƙƙin musulmi haƙƙinsu ne, rayuwansu rayuwansu ne, komai nasu suna yin shi daidai. Su ne ahlu zimma. Ahlu zimma ɗin nan ko Yahuda ko Nasara. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa duk mutumin da ya cuci wani ɗaya daga cikin ahlu zimmati, ba Yahude ko ba Nasare, ya karya mishi ko kara a bayan gidan shi ko a gonan shi, to ba zai shaku wato ƙanshin aljanna ba, balle shiganta. Wanda da ya yi irin wannan zalunci gare su ba zai shiga aljanna balle, wato ba zai ji ƙanshin aljanna ba ma, balle ya shiga cikin aljanna. Shin wannan addini yana neman tashin hankali? Addini nan fa shi ke cewa la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhakum الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. Haka Allah Ubangiji ya tsara wannan addini, ya ba da izini ka yi mu'amala da waɗanda su ba musulmi ba, ka yi cinikayya da su, ka yi yarjejeniyan komai da komai da su, muddin dai ba sa cikin waɗanda suna yaƙar ka, ba sa cikin waɗanda sun yaƙi wasu 'yan uwanka, ba sa cikin waɗanda sun zalunce ka. To a taƙaice wannan shine yaƙi. Amma wane ne zai kira ya ce aje a yi yaƙi? To Allah bai taɓa barin musulmi babu shugaba ba. Kuma shugaban musulmi dole kasance musulmi, shugaban muminai dole zama mumini. Tutarsa ita ce Alƙur'ani. A ƙarƙashin inuwar Alƙur'ani za a ja yaƙi. Sarki wanda ya zama shine shugabar musulmi, ko khalifa wanda ya zama shine shugabar musulmi, ko limami wanda ya zama shine shugaban musulmi, da yardan musulmi dukansu, ba wai wani ya bijire da 'yan uwansa ko kuma 'yan abokansa 'yan kaɗan da suke binsa da zama amir, kamar yadda muke gani a wannan zamani ake yi. To wannan duk kamar kana ce sojojin gona ne, amma dai ba na gaskiya ba. Idan an samu musulmi suna da limaminsu, suna da khalifa ko suna da amir, in ya ce a je wuri kaza a yi jihadi saboda mun ji labari ana kawo mana hari ko kuma ana kawo mana fitinar ga wurin, ya wajaba musulmi masu ikon yi sai su bi shi su je su yi, domin shi jihadi kansa fardu kifayatin ne, ba fardu ainin ba ne. Fardu kifaya, idan sashe na musulmi sun tsayar, to shi ya faɗi daga sashen. Wa an gane abin da nake nufi? Yawwa. Saboda haka ashe jihadi ga kaifiyarsa, wanda zai kira shi ne mutumin da an ijma'i akan shi ne shugaban musulmi. Bismillah.
Na mashallah. Allah shiga wata malam, yau shekara 40 hannuna ya kare, ban samu magani ba, ina neman addu'a wajen malam. Sauran yan uwa kuma suna da addu'a da ina neman addu'a wajen malam.
Baka da wasu tambayoyi ko?
Lokacin mai haƙuri na TV.
A wani lokacin kuna? Eh?
Alhaji Shetima Ali Monguno ya kawo masallaci da kuma ya kawo abin kalaci.
Eh. Eh. To madalla, Allah ya saka mishi da alheri. Abin da ya kawo na kalaci sai ya sa hannun yan uwa waɗanda suke abin nan suna karyawa a nan ko kuma a wani inda zai kun san inda suna karyawa, kuma ƙur'anai sai a sa su cikin ƙur'anai. Allah kuma ya saka mishi da alheri. Duka jama'a a yi mishi addu'a, Allah ya tsawaita, ya ba shi lafiya, ya tsawai da ran shi a cikin ayyukan alheri. Alhaji Shatima Ali Monguno, Allah ya saka mishi da alheri. To Allah ya bashi tsawon rai cikin ayyukan alheri, shine abin da nake nufi. Bismillah. A yan uwa duka a yi addu'a gare mu da sauran duk waɗanda suna Neman addu'a, mu ci gaba da addu'a. Fatiha da salatul fatihi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم.